Dare na 42, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, na samu labari cewa saurayin bai gushe ba yana labarta labarinsa ga likita Bayahudi." Ya ce da shi, sai yarinyar ta ce da ni, "Su kuma waɗannan kuɗaɗe da ka bani, riƙe su a gunka, gobe kafin in taho, ka siya mana abinci da su kamar irin na yau." Sai ta maido min da dinari 10 da na bata. Ta yi bankwana da ni, ta juya ta tafi da zuciyata. Bayan kwanaki 3, sai ga ta ta taho guna, tana mai sanye da tufafi mai tsada da ya ɗara na farko. Sannan ga warawaran gwal a hannunta da ƙafafunta. Ta ci kwalliya ta kasaita, ta ci kwalliya ta kasaita. Ni kuma dama tun kafin tahowarta, na shirya mana abinci na alfarma irin wanda ya dace da mu. Sai ta zauna muka ci, sai ta zauna muka ci muka sha, muka ci muka sha. Sai ta zauna muka ci abinci muka sha kayan marmari, sannan muka shiga zance kamar yadda muka saba yi, kamar yadda muka yi a haɗuwar mu ta farko har zuwa safiya. Da gari ya waye, ta ɗau dinari 10 ta bani, ta min alƙawarin dawowa bayan kwanaki 3. Daga nan ta yi bankwana da ni, ta fice daga gona ta yi tafiyarta. Bayan kwanaki 3, sai ga ta ta bullo. Sai ga ta ta bullo kamar yadda ta alƙawarta min, kamar yadda ta alƙawarta min. Bayan kwanaki 3, sai ga ta ta bullo kamar yadda ta yi min alƙawari. Ta taho cikin kwalliyar da ta zarta ta farko da ta biyu. Ta taho cikin kwalliya wacce ta zarta ta farko da ta biyu tsada. Sai ta dube ni ta ce da ni, "Ranka ya daɗe, ka dube ni, na yi kyau?" Na ce da ita, "Wallahi kin yi kyau sosai fiye da yadda baka tunani." Sai ta ce, "To tun da haka ne, shin ka amince mini in taho da wata budurwar daban wacce ta fi ni kyau da ƙarancin shekaru? Wacce ta fi ni kyau da ƙarancin shekaru, don ta taya mu hira ta ɗauke mana kewa, don ta taya mu hira, mu ɗauke wa junar mu kewa. Domin ajiya na bata labarin inda nake zuwa, sai ta roke ni cewa ta taho tare da ni, ta taho tare da ni zuwa nan wurin mu kwana tare zuwa safiya, mu ɗauke wa junar mu kewa." Bayan ta gama faɗa mini haka, sai ta ɗau dinari 20 ta bani ta ce, "Ungo, karɓi waɗannan kuɗaɗe, ka ƙara yawan abincin da za mu ci, ya zama na mutum uku, har da wacce za ta taho, har da wacce zan taho da ita." Daga nan ta min bankwana ta fice. Da washe gari, a karo na huɗu, na shirya mana abinci kamar yadda na saba yi. Da bayan magariba, sai ga ta nan ta taho tare da wata budurwar lulluɓe da mayafi. Suka shige ciki suka zauna. Lamarin ya sanya ni farin ciki. Ba tare da jinkiri ba, tashi ne na kunna fitilu. Na yi musu kyakkyawar tarba. Jim kaɗan su biyun suka tashi suka yaye lullubin da ke a jikinsu. Jim kaɗan su biyun suka tashi suka yaye lullubin da ke jikinsu. Sabuwar budurwar ta yaye nikabin da ke a fuskarta. Na dube ta da kyau, na ga tamkar farin wata na gano, domin ban taɓa ganin wacce ta fi ta kyau ba. Daga nan sai na tashi na gabatar musu da abinci da abin sha. Muka ci muka sha, muka shiga zance muna kurɓar abin sha. Muka shiga zance muna kurɓar abin sha. Sai na riƙa ɗibar abin sha ina baiwa baƙuwar budurwar, ina baiwa baƙuwar yarinyar. Na kau da kaina daga tsohuwar budurwata. Hankalina ya karkata zuwa ga ɗayar yarinyar. A dalilin haka, budurwar tawa ta soma kishi a ɓoye. A fuskarta babu alamun kishi. Murmushi take yi, sai ta dube ni cikin ƙunar zuci ta ce da ni, "Wallahi yarinyar nan tana da kyau matuƙa sosai. Ta ma fi ni kyau ko?" Na amsa mata da cewa, "Eh wallahi kuwa." Sai ta ce da ni, "Muradina ka kasance tare da ita." Sai na ce da ita, "Yadda kike so haka za a yi." Sannan ta tashi ta ba mu wuri, jim kaɗan barci mai nauyi ya ɗauke mu. Da washe gari, bayan na farka daga barci, ban ankara ba, kawai na ji hannayena jike cakaf da jini. Kawai na ji hannayena jike suke cakaf da jini. Na razana matuƙa sosai, na buɗe idanuna da kyau, na ga rana ta ɓullo. Daga nan sai na ɗan waiwaya, daga nan sai na ɗan waiwaya gun baƙuwar yarinyar da ke tare da ni don in farkar da ita daga barci. Kwatsam sai na ga kanta a rabe da gangan jikinta, an yi mata yankan rago. Lamarin ya firgita ni sosai, na shiga tunani da wasu wasi, na yi zargin ko tsohuwar budurwata ce ta yi wannan ta'addanci, sakamakon tsananin kishin da take yi. Sannan bayan haka, sai na tashi na tuɓe tufafina. Na haƙi rami a tsakiyar ɗakin da muke ciki. Na ɗau gawar yarinyar na saka a ciki na binne, na saka a cikin ramin na binne. Da na gama, sai na kintsa wurin tsaf na maida shi kamar yadda yake a farko.
Daga nan sai na sanya tufafina, daga nan sai na sanya rigata, na ɗaura ragowar kuɗaɗena, na fice daga gidan zuwa gun mamallakin gidan, na bashi kuɗin hayar shekara guda, na ce da shi: "Ranka ya daɗe, zan yi tafiya zuwa Misra gun baffannina." Daga nan sai na kama hanya zuwa ƙasar Misra. Na Islami lafiya, na Islami lafiya, na gana da baffannina, suka yi farin ciki da ganina. Na tarar sun gama sai da kayayyakinsu na kasuwanci baki ɗaya. Yayin da na zauna tare da su muna hira, sai suka ce da ni: "Menene dalilin zuwarka ƙasar Misra har ka taho nan wurinmu?" Na amsa musu da cewa shauƙinku ne ya kama ni, kuma na yi fargabar kada kuɗaɗen hannuna su ƙare. Hakan ya sanya ni tunanin zuwa gunku. Daga nan sai na zauna a gunsu har tsawon shekara guda. Na yi ta yawon buɗe ido a ƙasar Misra, na ziyarci koginta na Nil, na ci gaba da sarrafa kuɗaɗen da ke guna har zuwa lokacin da tafiyar baffannina ya kusato. A daidai wannan lokacin ne na guje su, na ɓuya a wani wuri. Suka daina ganina. Da suka tashi tafiya suka neme ni suka rasa, sai suka ce, mai yiwuwa yaron nan ya yi asubanci ya wuce gabanmu don ya riga mu isa birnin Dimashq. Daga nan sai suka kama hanya zuwa birnin Dimashq. Bayan tafiyar su ne na fito daga maɓoyata. Bayan tafiyar su ne na fito daga maɓoyata, na ci gaba da rayuwata a ƙasar Misra har tsawon shekaru 3. Na salwantar da duk kuɗaɗen da baffannina suka bani, sai ya rage babu komai a hannuna. Kuma dama ya kasance a duk shekara, kuma dama ya kasance a duk shekara guda ina aikawa ma'aboci gidan hayar da na kama a Dimashq kuɗinsa na shekara-shekara. Bayan na shiga shekara ta uku a ƙasar Misra, sai na tsinci kaina cikin halin kuncin rayuwa. Babu abin da ya rage daga kuɗaɗen da ke hannuna sai kuɗin hayar shekara guda. Da na rasa yadda zan yi, kawai sai na kama hanya na fice daga ƙasar Misra zuwa birnin Dimashq. Da isa ta garin na wuce masaukina. Ma'aboci gidan da nake haya ya yi farin ciki da dawowata. Na shige daga ciki, na goge duk jinin da ya kwarara a ciki na yarinyar da aka fillewa kai. Na yarinyar da aka fillewa kai. Bayan na gama goge-goge da share-share, sai na nufi shimfiɗata. Sai na nufi shimfiɗata, na sa hannu na ɗago filon da ke kan shimfiɗar da yarinyar ta kwanta. Kawai sai gashi na tarar da sarƙar da ke a wuyarta, gabanin a fille mata kanta, gabanin a fille kanta. Na ɗau sarƙar na duba da kyau, na yi nazari sosai a kansa. Kawai na ji idanuna sun cika da hawaye, na fashe da kuka na ɗan wani lokaci. Haka na ci gaba da kasancewa a cikin gidan. Haka na ci gaba da kasancewa a cikin gidan ni kaɗai har zuwa kwanaki 2. A washe garin rana ta uku na fice zuwa gidan wanka, na yi tsaf, na sauya tufafina. Ban gushe ba cikin wannan hali. Ana nan, ran nan sai na taho kasuwa kamar yadda na saba. Shaiɗan ya ƙawata min munanan ayyuka a raina. Na ɗau sarƙar yarinyar na nufi kasuwa da ita. Na danka wa dillali. Dillalin ya min kyakkyawar tarba, ya bani gurin zama. Sannan ya tashi ya fice daga gun. Ya je ya tallata sarƙar a ɓoye ba tare da na sani ba. Sarƙar ta yi daraja sosai a kasuwa. Kimarta ta kai dinari 2000. Sai dillalin ya taho gona ya ce da ni, ranka ya daɗe, wannan sarƙar taka ƙirar dalma ce irin ta ƙasar Turawa, kuɗinta ya kai dirhami 1000. Sai na ce da shi, eh wallahi kuwa haka ne, mu muka kera wannan sarƙa, mu muka kera wannan sarƙa ma wata budurwa da ke a gidanmu. Sannan daga bisani matata ta gaje ta daga gunta. A yanzu muna da buƙatar saida ta, don haka je ka ka saida ka anso min kuɗin. Da dillalin ya ji waɗannan kalamai daga bakina, nan sai ya fahimci akwai matsala a tare da ni. Take ya ɗau sarƙar ya garzaya da ita zuwa ga shugaban 'yan kasuwa, ya miƙa masa ita. Shi ma shugaban 'yan kasuwa ya karɓi sarƙar, ya nufi gidan gwamnan Dimashq da ita. Ya nufi gidan gwamnan Dimashq da ita, ya ce da shi, ranka ya daɗe, wannan sarƙar sato ta aka yi daga shagona, kuma a yanzu haka mun samo ɓarawon da ya sace ta, yana sanye da tufafi irin na 'ya'yan attajirai. Yayin da nake zaman jiran dawowar dillalin, ban ankara ba, kwatsam sai ga askarawa sun kewaye ni ta ko'ina. Ba tare da jinkiri ba, take suka cincime ni suka nufi gidan gwamnan Dimashq da ni. Take suka cincime ni suka nufi gidan gwamnan Dimashq da ni. Sai gwamnan ya yi min tambayoyi game da sarkar. Sai na maimaita masa zancen da na yi wa dillali. Kawai sai ya fashe da dariya ya ce, zancen nan naka babu ƙanshin gaskiya a ciki. Nan take dakarunsa suka damƙe ni, Suka tuɓe ni, suka tuɓe min kaya, suka lakaɗa mini duka, suka lakaɗa mini duka da sanda. Suka lakaɗa mini duka da sanda daga dukkan sassan jikina. Da na ji raɗaɗin duka na ce da su, "Eh, ni na sace ta. Eh, ni na sace ta." A zuciyata na ce, mafita a gare ni shine gara na ce musu ni na sace ta yafi, gara na ce musu ni na sace ta yafi sauƙi, maimakon in ce an kashe ma'abociyar sarkar a gidana. Maimakon in ce an kashe ma'abociyar sarkar a ɗakina, domin idan suka ji haka daga bakina, to babu shakka ni ma halaka ne za su yi. A yayin da na ce da su ni na sace sarkar, take suka datse min hannu, take suka datse min tafin hannu, sannan suka tsoma sauran guntun hannun nawa cikin soyayyen mai. Take na suma. Suka kawo ruwa suka kwara min, sai suka kawo ruwa suka kwara mini, na farfado. Bayan farfadowa ta, sai na tashi na ɗau hannun nawa na nufi gidan, na tashi na ɗau hannun nawa na nufi gida da shi. Na tashi na ɗau hannun nawa na nufi gida. Yayin da na isa ƙofar gida, sai na gamu da mamallakin gidan. Mamallakin gidan na tsaye a ƙofar gida. Sai ya ce da ni, "Tunda haka ya faru da kai, ka yi maza ka fice min daga gidana. Je ka nemi wani gidan, je ka nemi wani wurin daban, domin a yanzu kai abun tuhuma ne, kai mai laifi ne." Sai na ce da shi, "Ranka ya daɗe, kaɗan min jinkiri. Ranka ya daɗe, kaɗan jinkirta min zuwa kwanaki 2 kafin na samu wani wurin daban." Sai ya amince da buƙatata, ya yi tafiyarsa ya ƙyale ni a gun. Na ci gaba da tsayuwa a gun, ina ta sharara kuka, ina faɗin, "Yanzu ta yaya zan koma garinmu? Ta yaya zan koma garinmu? Ta yaya zan koma garinmu gun ‘yan uwana tafin hannuna a guntule?" Wanda ya ba da umarni aka datse min hannuna bai san cewa ni barrantacce ba ne. Baƙin ciki mai tsanani, baƙin ciki mai tsananin gaske ya mamaye ni. Na shiga halin fargaba da tsananin tashin hankali har tsawon kwanaki 2. A washe garin rana ta uku ban ankara ba, kwatsam kwatsam sai ga ma'aboci gidan da nake haya ya taho da 'yan sanda da shugaban 'yan kasuwa. Shugaban 'yan kasuwar ya yi ikirarin cewa ni na saci sarkar gwal, ni na saci sarkar gwal ɗin. Ya yi ikirarin cewa ni na saci sarkar. Sai na fito na same su a ƙofar gida na ce da su, "Me ke tafe da ku?" Ba su saurara min ba, damƙo ni suka yi ta kafaɗata, suka sanya mari a wuyata, suka ce, labarin sarkar da aka samu, labarin sarkar da aka samu a wurinka ta sata, labarin sarkar da aka samu a wurinka ta sata ya isa ga hakimin birnin Dimashq. Ya isa ga hakimin birnin Dimashq da wazirai. Kuma dukkaninsu sun tabbatar da cewa wannan sarka daga gidan hakimin Dimashq ta ɓace. Ta ɓace tare da ‘yarsa tun shekaru 3 da suka gabata, tun shekaru 3 da suka gabata. Yayin da na ji haka daga gare su, take na soma karkarwa. A zuciyata na ce, wallahi babu makawa yau ajalina ya zo ƙarshe. Yanzu ya zama dole na labarta wa hakimin Dimashq gaskiyar abin da ya faru. Zan labarta masa hikayar baki ɗaya. Bayan nan idan ya so ya kashe ni ko ya min afuwa. Yayin da muka isa gidan hakimi, yayin da muka isa gidan hakimin, sai ya sa aka tsaida ni a gabansa. Ya dube ni ya ce, "Shin wannan shine ya saci sarka ya kai kasuwa don ya sayar da ita? Lallai hakika kun zalunce shi. Lallai hakika kun zalunce shi da kuka datse masa tafin hannu." Take sai ya sa aka kunce marin da ke a wuyata. Sannan ya ba da umarni cewa a kulle shugaban 'yan kasuwa a gidan yari. Ya kuma ce da shi, "Ya zama dole ka biya saurayin nan diyyar hannunsa da aka datse a dalilinka, ko kuma na sa a rataye ka a karɓe kuɗaɗenka baki ɗaya a bashi." Sai ya daka wa 'yan sandan tsawa suka yi sai ya daka wa 'yan sandan tsawa suka yi maza suka damƙe shugaban 'yan kasuwa suka yi waje da shi. Bayan tafiyarsu, sai ya kasance babu kowa a gun sai ni da hakimin kaɗai a cikin fadar. Sai ni da hakimin kaɗai a cikin fadar muka rage. A nan sai ya waiwayo ya dube ni ya ce, "Ya kai ɗana, ka faɗa min hakikanin abin da ya faru, kuma ka faɗi zance na gaskiya. Ta ya aka yi wannan sarkar ta isa wurinka?" Sai na ce da shi, "Ya shugabana, zan faɗa maka gaskiyan zance." Sai na labarta masa dukkan abin da ya faru da ni tare da budurwata ta farko, da yadda aka yi ta taho mini da budurwa ta biyu, da yadda ta yi mata yankan rago saboda tsananin kishi. Na ba shi labari daga farko zuwa ƙarshe. Da ya saurari zance na sai ya girgiza kansa,